'Yan uwa na Zamfara sun yi magana, sun nemi a yi musu addu'a ta musamman cikin halin da suke ciki na ban tsoro da tashin hankali. Wancan makon an ce akwai ƙauyuka da mutane suka tashi kawai suka bar gidajensu, suka bar dukiyarsu, wasu ma sun bar 'ya'yansu. An raba maza da mata, an raba iyaye da 'ya'ya. Akwai gidan ma da aka je aka ɗauki matar aure da cikinta, ran da suka ɗauke ta washe gari ta haihu. To, tashin hankalin ya yi yawa a nan Zamfara, kuma har yanzu akwai wanda aka kama hanyar Kaduna, mun sani, ba su fito ba. Tashin hankali a Katsina, ƙasa dai babu kwanciyar hankali. Saboda haka da Zamfaran da ko'ina, ya kamata kullum mu tuna a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya mana maganin wannan tashin hankali. Su kuma shugabanni waɗanda Allah ya ɗora wa nauyi da amanar kare rayuwar al'umma, Allah ya gane da su. Saboda ita dai gwamnati amfanin ta kenan. Daga sanda aka ce ƙasa ba gwamnati, gwamnati ba za ta kare haƙƙin mutane ba, to kowa abin da ya ga dama zai yi. Saboda haka su wannan 'yan ta'adda na da laifi, jami'an tsaro dole su ma suna da nauyi, dukiyar da ake kashewa a kan tsaro ta jama'a har yanzu ba a ga amfanin ta ba. Ya kamata mu ta addu'a Allah ya shirye su, Allah ya ba su dabara, ya ba su ikon yi. Idan ba za su iya ba, Allah ya kawo musu za su taimaka musu. Kuma zaɓe da za a yi da shugaban da za a samu, Allah ya ba mu waɗanda za su iya. Kullum muna tunawa al'umma, Allah ya ce, "Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin." Ka zaɓi wanda zai iya aikin nan, alƙawi yana da ƙarfi. Kana ganin mutum daga ganinsa ka ga ba zai iya ba, ka je ka zaɓe shi dan ya baka kuɗi, duk abin da ya same ka, kai ka jawo kanka. Ko ba shi da ƙarfin jiki, ko ba shi da ƙarfin ƙwaƙwalwa, ko ba shi da ƙarfi a cikin hali, ka tabbatar cewa abin da ƙasar nan take buƙata ko jihar nan take buƙata ba zai iya ba. Ba shi da ilimin, ba shi da basirar, ba shi da tajriba, ba shi da lafiyar jiki da zai iya. Ka je kawai ya baka kuɗi ka zaɓe shi, to duk abin da ya biyo baya, zancen da muka yi kenan, kada ka ce kaddara ce. Wannan sababin da Allah ya baka wannan ƙuri'a taka. Wannan PVC shine sababin da Allah ya baka. Ka ɗauki PVC ɗin nan ka je ka zaɓi wanda kake gani zai maka amfani, zai iya aikin nan, ba wanda ya baka kuɗi ba. Kuɗin nan naku ne ake sacewa. Har yanzu mutanenmu ba su gane ba. An jefa mutane a cikin talauci, an sace dukiyarsu. Sannan a zo zaɓe a ba mutum naira 1,000 ya je ya zaɓi wanda ya sace dukiyar nan, wanda ya jefa ka a cikin talaucin nan, shi zai ɗauko kuɗin nan ya baka. Kuma ka je ka zaɓe shi, ya ƙara shekara 4, shekara 8 ya jefa ka a cikin talauci. Ya kamata mutane su yi hankali, ya kamata su gane. Kuma in dai muna son ƙasar nan ta gyaru, sai mun fara mai da hankali akan zaɓe, mun koma wannan faɗar Allah subhanahu wataala. A nemi waɗanda za su iya aiki, waɗanda suka fi iyawa a zaɓe su, waɗanda kuma suke da amana. In aka kauce wannan hanya, ba za a ga yadda ake so ba. Qala ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Ka ɗauki mutum daƙiƙi jaki ka ce maka shugabanci, ba zai iya ba. Ka ɗauki mutumin da ba shi da lafiyar jiki ka ce maka aiki, ba zai iya ba, ko yana so. Ka ɗauki mutumin da yake da rauni a hankalinsa, ba zai iya ba. Saboda haka ya kamata mu duba a cikin jihohi, a cikin majalisu, a matsayin shugaban ƙasa, a zaɓi waɗanda za su iya. Wannan muna addu'a, ai addu'a, amma dama tana zuwa da mutane za su gyara wa kansu abin nan. Idan kun ga dama ku gyara, in ba ku ga dama ba ku zaɓi wanda kuke so ku zaɓa, amma haka za a zauna a yi ta kuka shekara 4, shekara 8. Allah Ubangiji ya ba mu ikon zaɓen shugabanni na gari, ya zaɓa mana wanda za su iya kula da ƙasa, su iya aikin nan, a samu gyaran da ake buƙata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.